والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda liman ya alkawari, huduban wannan satin za ta zama ci gaba akan wadda ta gabata dangane da muhimmancin alwala da kuma irin alkhairan da take gadar ma musulmi, wanda duk lokacin da zai ibada zai zama yana cikin tsarki, bayan ma ya gama ibada yana cikin alwala. Wannan ɗabi'a ce wadda ake son kowane mutum musulmi ya zama ya sifatu da shi. A wancan satin mun dan tattauna akan muhimmancin alwala hatta a abin da ya shafi lafiyar ɗan adam da kare fatansa daga datti da cututtuka. Sa'annan da kasancewar alwala wata alama wadda za ta bambance tsakaninmu da sauran al'ummomi a ranar tashin alkiyama, ta yadda yake duk yawan al'umma, ko biliyan ko triliyan nawa ne, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya san al'ummar shi. Yana ganin ka a matsayin ka na musulmi na al'ummarsa, zai gane ka ta hanyar haske da fuska da hannuwa da ƙafafuwanka za su rinka yi saboda alwala da mutum ya yi a rayuwarsa ta duniya. Wannan hadisin da aka fara tattaunawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai cewa ya sanar da su akan abin da Allah madaukin sarki yake shafe zunubai ta hanyar shi, ya ɗaukaka daraja bayi ta hanyar wannan abun. Sa'an nan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: isbaghul wudu'i inal makari, yin alwala wadatacciya, cikakkiyar alwala a lokacin da mutum yake kyamar yin hakan. Ma'ana musamman irin wannan lokacin da muke ciki, kuma musamman arewacin ƙasa inda sanyi ya yi yawa, wanda in mutum ba daurewa ya ba, taɓa ruwa wurinsa sai ya zama da wahala ƙwarai da gaske. To wanda ya zama cewa ruwan nan ba zai cutar da shi ba, to lalle ya tsaya ya yi alwala ingantacciya yadda ya kamata a irin wannan lokacin, to zai samu irin wannan daraja na ɗaukaka daraja da yafewar zunubai ta hanyar alwala da abin nan da ya yi. Sa'an nan a ci gaba da hadisin ya ce wa intizaru sala ba da sala, da sauraron wata sallah bayan ƙare wata. Misali, tsakanin magariba da isha'i, alal misali, an yi sallar magariba, ƙila akwai karatu da ake a masallaci a lokacin nan, mutum yana sauraron karatu, sa'an nan yana sauraron zuwan sallah ta gaba, ma'ana sallar isha. Ko kuma ya zama cewa ƙila ba karatun ake yi ba, amma bayan da kai sallar nan sai ka zauna kana jiran lokacin isha'i ka yi sallah. A wannan zaman da kake yi duk ana ƙirga shi a matsayin cewa sallah kake yi. Kuma banda haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su dinga roƙa ma gafara, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta, har sai idan mutum ya fita ko kuma alwalansa ta kare. Kun ga wannan ba ƙaramin muhimmanci ba ne ba, wanda yake alwala ne take jama mutum ko take sa bawa ya samu irin wannan abin nan, wannan falala. Wantizaru sala ba'da sala, sauraron wata sallah, jiran wata sallah bayan kare wata. Sa'an nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fazalikum ribat, wato wannan shine ribat. Akwai lokacin da aka tattauna ribat a nan, lokacin da ake tattauna dangane da fa'ida da falalan jami'in tsaro wanda ake turawa aiki lokacin da mutane suna bacci, shi kuma yana nan yana ta fama tabbatar da cewa bayan Allah sun samu tsaro na rayuwansu, na dukiyoyinsu, na wane ne. Daga cikin ladansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu aikin sana tsayawa in banda wanda yake ribat. Shi kam za a tashe shi idan ya mutu akan wannan. Misali, dan sanda ne ko wani soja aka tura shi patrol, a sanadiyan haka nan ran shi ya rasa ran shi, to yana nan yana samun ladan ribat har ranan, har tashin alkiyama. Ana nan ana rubuta masa lada saboda wannan aiki da ya mutu a kansa, shi ake cima ribat. Sa'an nan to wanda ya tsauna a cikin masallaci, ga alwala yayi, ga shi yana wani zikiri ko yana karatun alkurani ko yana istighfari ko yana sauran karatu da ake yi, to shi ma hukuncinsa kamar wanda yake yin ribat ne. Me ya ja mutum wannan? Yin alwala da yi, da zuwa masallaci da yi, da sallah da yi, da ya zauna yana jiran wata sallah. Kuma duka waɗannan abubuwan ba abin da ke halarta mutum ya yi su sai mai, sai ita alwala ɗin nan. Sai dai idan wani dalili ya faru wanda mutum ba zai iya alwalan ba, akwai abin da yake musanya alwalan, shine mai, shine taimama.
Saboda haka nan, ala ayi halin dai, wannan yana nuna mana abin nan falalan ita wannan ibada ta alwala, daɗi akan kasancewa ƙarin lafiya ne da kariyan fatan jikinmu da abin nan hatta hancinmu da kake shakawa kana facewa, wasu abubuwa da suka makale ma na cuta waɗanda yake za su iya zuwa su cutar da kai ta hanyar iska, ka fitar da su, kuma Allah ya ma maganin su ta hanyar su. Saboda haka nan a ibada da Allah ya ɗora mu bayi, hikimominsu Allah kaɗai ya san iyakansu, amma mafi girman al'amari shine mutum ya bi umarnin Allah sai ya samu lada, ya samu kuma la'ada, ya samu wasu abubuwan wanda ma bai ma san su ba. Allah madaukin sarki ya ƙara mana biyayya ga gare shi da koyi da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin ayyuka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai, su kuma suka isar zuwa gare mu. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa ayyukan mu su zama karɓaɓɓu. Allah ya mana gafara, ya amintar da mu a duk inda muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.